Bismillahirrahmanirrahim. Raina, kashi na 5. Kyarmar da jikin Yasir yake yi ya tabbatar masa da tunaninsa. Wataƙila an ɓoye masa ne shi yasa shi ma bai fara kuka ba. Amma har ya soma jiye musu rashin uwa. Saudatu, na yafe miki, Allah ya yafe miki, Allah ya sa kin huta matar aljanna. Ya ce yana riƙe hannun Yasir ɗin gam, hawaye yana bin idanunsa. Abba, bebin bata zo ba fa, an ce in yi sauri ne in kira Umma Huwaila. Kamal ya ɗago kai yana hanzarin share hawaye. Yanzu Saudatun suna tare da Danejin? Gyaɗa kai Yasir ya yi. Kamal ya yi saurin angiza ƙeyar shi. Yi sauri, maza ka je ka kira ta, ka tabbatar kun taho tare. Da to Yasir ya ci gaba da challa gudu a cikin lunguna. Yana jin ihunta, yana jin nishinta, yana jin kukanta, ba kuma za a bar shi ya shiga ya ganta ba. Sannan ya rasa abu ɗaya da zai yi takamaimai ya samu nutsuwa a ran shi. Ya yi ƙoƙarin shigar da hadda amma kamar yana zubawa a ruwan kwando. Har yanzu da yake da tabbacin dare ya raba a cikin hali ɗaya ake. Har kukan wahalar da Saudat take yi galabaita ya sa ya disashe, sai gunji kawai ake ji. Fita ya yi kawai yin alwala ya hango mahaifinsa a kwance a ƙofar ɗaki saman tabarma. Ba abin da yake yi sai shaƙar bacci, sai kai duka yake yi wa sauran da yake cizonsa. Ai ko halin da Saudat take ciki bai dame shi ba, sautin kukanta ya isa ya hana shi rintsawa. Yasir ya girgiza kai, ya ƙarasa ya ɗauro alwala ya koma ɗaki ya ci gaba da nafilfilin shi. Yana yi yana kai kukansa gurin Ubangiji domin ya bawa mahaifiyarsa lafiya. Wuraren Assalatu Danejo ta fito daga ɗakin, ita ma ta yi sharkaf da zufa, don da gaske haihuwar ta zo da gardama. Da Kamal wanda ya fulo da dantsan hannun shi ta ci karo a bakin shi a buɗe, yana zubar da yawun bacci. Ƙafa ta sa ta shure shi ya tashi firgigit a zaune. Ta sauka ne? Shi ne abin da ya fara tambaya. Ban sani ba, soko kawai. Ka je ka taso mana Malam Ire ya zo da motar gawa kuma. Ta zo za ta koma cikin sauri ya riƙo ta. Motar gawa kika ce Danejo? Sai ya sake fashewa da kuka. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Shikenan na shiga uku. Na shiga uku a duniyar nan. Yaya zan yi rayuwata babu Saudatu? Me yasa zaki tafi ki bar ni a irin wannan lokacin yi Saudatu? Bata tafi ba tukunna, amma ta kusa tafiyar tunda sokon miji ne da ita. Dalla yi sauri ku zo da mota a kai ta asibiti. Ko akwai inda zaka samu abin hawa a wannan lokacin? Yayi saurin share hawaye. Me yasa za mu je asibiti Danejo? Na ga duka haihuwarta a gida take yi asiri a rufe. To wannan ta zo da gardama. Shi yasa, ko ni kake so in shiga in jawo ɗan? Girgiza kai yayi, sannan ya sake takalmi ya fice da hanzari, har tuntuɓe yake yi da ƙofa. Haka aka zo da mota har bakin lungunsu. Yasir ya ɗauki Suhail ya kai shi maƙota da aka ce su je can su zauna har su dawo daga asibiti. Idan ta sauka, sai su dawo gida. Amma yana ajiye Suhail ya yi saurin dawowa domin ba ma zai iya fara iya zama ba har sai sun dawo. Alhalin bai san halin da mahaifiyarsa take a ciki ba. Shi ne ya ɗaukar musu ‘yar jakar kayan haihuwar Saudat, wadda Huwaila ta haɗa mata ɗan abin da ta samu a ɗakin. Sannan Huwailar da Kamal suka taimaka mata har zuwa jikin motar. Jikinta gaba ɗaya ya gama laushi. A bayan motar duk sun jibge kamar ragunan layya, Yasir yana faman yi mata sannu. Kamal da Malam Iro suna gaba har asibiti. Da ƙyar da su goshi likitocin suka karɓe ta, domin a ganin su sai da aka bari ta zama sauran gawa kafin a kawo musu ita. Sai sannan ne Yasir ya zubar da hawaye, domin abin ya fara wuce ɗan ƙaramin tunaninsa. Kamal kuwa tunanin cewa kuɗin da ya samu ya amso daga wurin Alhaji Tahir domin kai Yasir makaranta ya san yanzu duk karɓe su za a yi. Shi yasa baya son zuwa asibiti. Abu kaɗan za su yi maka amma sai sun ƙwaƙwale maka aljihu tas. Ai kuwa ana shiga sallar asuba ba su fito ba Saudat ta santalo ɗanta namiji. Nan aka kintsa su kafin a bawa su Kamal damar shiga su gan shi bayan an gyara su. Sannan aka maida su ɗakin hutu. Sannan kuma akwai kuɗin kayan amfanin da suka ara aka yi musu amfani. Kuɗin buɗe fayil, kuɗin gado da kuma kuɗin magani. Wai a haka ma karɓar haihuwar kyauta ne, tunda babban asibitin gwamnati suka zo. Sai da suka tabbatar ya lale musu 11,600 kafin suka bar shi ya shiga ganin jaririn. Gashi dai yana murna, amma duk sun gama kwashe masa tattalin arzikinsa. Dama 20,000 ya samu ya karɓo daga wurin Alhaji Tahir, yanzu saura 8,400. Kai Saudatu, amma dai akwai ki da raki. Abin nan fa an riga an saba da shi ya bi jiki. Ai da sai dai kawai ki yi abinki ke kaɗai. Idan ya so da an zo a ganki kin yanke cibi, sai dai idan ya gagara ki kira ni.
Abin da Kamal ya fara jiyowa kenan yayin da yake wucewa gadajen mata masu sabbin jarirai don zuwa wurin tashi matar da abin da ta haifa. Saudat kuwa murmushi kawai take yi, domin ita ta san azabar da ta sha, tunda dai an sauka lafiya falillahil hamdu. Ita kanta Daneji sai da ta yaba ƙoƙarinta a daren jiya, amma gashi ba a je ko ina ba ta sauya magana. Sallama ya yi musu ya ɗora da, "Sannu Saudatu, yaya daɗin jikin naki?" Da alhamdulillahi ta amsa. "Allah ya ƙara lafiya, sannu da ƙoƙari." Kafin ya amshi bebin da yake hannun Yasir ya rungume shi tsam a ƙirjinsa. Yana da haske irin na jarirai, amma fatar kunnen shi na da ɗan duhu sosai. Ya murmusa, tunawa da yadda mahaifiyar shi ke kulafucin ƴa mace. Ga shi haihuwa uku, har yanzu Allah bai ga damar bata ba. Dabinan da ya siya yanzu a bakin asibitin ya ciro daga aljihu ya gutsura ya tauna, sannan ya tura shi a bakin bebin da ke barci hankalinsa kwance. Ya ɗau lokaci yana yi mishi addu'a kafin ya ɗago shi ya ce, "Na yi magana da su Gwaggo, sun ce suna hanya zuwa azahar, insha Allahu za su sauka, sai mu hanzarta mu koma domin a tarbe su." Ba su ƙara ɓata lokaci ba suka tattara komatsansu, kasancewar an tabbatar da cewa daga uwar har abin da ta haifa suna cikin ƙoshin lafiya. Don haka ba su jira hutun awa 6 da ake yi bayan haihuwa ba. Ya saka matarsa a keke napep, sannan mazan suka shigo motar gawa suka koma gida. Idan ka shigo hall ɗin, kafin idanunka ya kai kan allon sunan da ke stage ɗin, za ka ɗauka wani gagarumin event ɗin biki ake a cikinsa. Babu kowa a gurin bayan event planner wanda ke sanye da uniform ɗinsa na aiki. Amma an gama shirya wurin, an tsara shi tun daga kan decoration, DJ, abinci da kuma abin sha. Sannan kowane table akwai nambobi a saman shi haɗe da jakar suna mai hoton baby, domin ba za a kira shi da leda ba. Bayan snack da drinks an saka a ciki, suna ɗauke da jota, hard cover, biro da kuma turmin zani ko kuma da duma irin masu kaurin nan da laushi. Wanda ke ɗauke da ledojin su ne table ɗin baya, amma shi ma sallaya ko turmin zani ya bambanta. Su kuma tasu ledar baƙa ce, ba jaka ba, amma kuma komai ya ji a cikinta. Lambobin da ke kan table ɗin shine zai taimaka wa kowa gane inda aka amince masa ya zauna, wanda yake a jere matsayi zuwa kan matsayi. Don haka duk wacce aka bawa katin gayyata za ta shigo da shi, sai ta nuna wa masu aikin wurin, su kuma za su taimaka mata wurin samun mazauninta cikin tsari da kuma sauƙi. Zuwa ƙarfe 4:30 gaba ɗaya hall ɗin ya kusa cika. DJ da abin motsa baki suna ta taya baƙi hira. Uwar gayya kawai ake jiran isowarta. Sai da aka saka masu kiɗan da ya dace da su sannan aka buɗe musu ƙofa suka fara takowa cikin hall ɗin sanye da ashobe, wanda ya kasance lesi ne mai tsadar gaske, wanda ya kasance na iyayen jaririya. Sun sha kyau har da make-up, kowa ta zuba gwal a wuya, hannu da kuma kunne, iyaye da nauyinta zai iya ɗauka, sai faman hura hanci suke. Sai dai duk wankansu ba su isa su disashe Hajiya Fauziya ba, wani alƙawarin Alhaji Tahir ya yi musu. Kayan da yake jikinta kawai ya yi kuɗin nasu na mutane uku, gashi ta sha make-up wanda ya karɓi fuskarta, ta haɗe da fara'ar da ya ƙara yi mata kyau da kwarjini. Baby Hafsatu kuwa tana cikin wani hand basket da Hajiya Lubabatu ke riƙe da shi. Ba za ma su iya riƙe ta a hannu ba, saboda abi irin na bida'a. Har kan stage ɗin suka yi musu rakiya, aka cire Raina daga ƙaramin hand basket ɗin, aka saka ta a babban da aka kafa shi a wurin wanda ya sha ado da fulawa, ya ƙawatu sosai. Ga wasu manyan teddies da aka zagaye basket ɗin da shi, wanda bisa kuskure idan ɗaya ya faɗa kanta sai dai a ɗauki gawarta. Aka gyara mata kwanciya, kowa sai ƙoƙarin cusa kai yake yi a cikinsu, kafin aka zaunar da Hajiya Fauziya a haɗaɗɗiyar kujerar da ke gefen basket ɗin. Bayan su kuma ƙaton allo ne wanda aka rubuta "Welcome to the world, Hafsat Tahir Kamal Raina." Shi ma allon ya ƙawatu bisa wanda ya gani. Ba su ɓata lokaci ba, MC ya gaida baƙi ya bawa Hajiya Fauziya mic ta yi musu godiya bisa halartar taron da suka yi, kafin aka fara gabatar da ajanda ta gaba, wanda shine gabatar da kayan sunan da aka kawo sarauniya Raina da kuma mahaifiyarta. Na mahaifinta aka fara shigowa da shi a jere. Masu kawo akwatuna ma sanye suke da t-shirt a jikinsu, wadda ke ɗauke da hoton Raina mai nanannen hanci a jiki. Kowa ya zuba musu idanu domin ganin yawansu, amma abin ya so ba su tsoro, ganin sai shigo da akwatuna kawai ake yi, gaba ɗaya sun ƙi ƙarewa. Duk wanda yake na Raina ne a gaban gadonta suke jerawa, na Hajiya Fauziya ma a nata gaban ake jera mata. Mutane tuni an fara shooting da wayoyi bayan wanda photographer yake yi, domin an samu abin yaɗawa a yanar gizo. Sai da aka jera akwatuna set uku uku, Guda 15 kenan ma kowa a cikinsu, kafin aka ƙara wa Raina da basket na baby care, bargon yara da sauran abin da ba za su shiga a ciki ba. Baki ɗaya sai jikin Hajiya Hauwa ya sake yin sanyi, duk da sun yi tsammanin haka daga Alhaji Tahir. Ga MC kuwa sai washi yake yi ma uwa da babanta, da ma ita kanta jaririyar wadda ke cikin tsimma. Nan aka yi mishi albishir uban yarinya ya yi mishi kyautar naira miliyan 2, sai da ya taka rawa saboda murna. Ba a buƙatar ɓata lokaci wurin buɗe wannan kayayyakin, don haka aka kira waɗanda suka shigo da su domin su fita da su aka saka a mota, a mai da su gidan mai jego ba tare da ɓata lokaci ba. Su Inna Larai suna can suna gadin gida, nan fa aka fara gabatar da gudunmuwar 'yan uwa da manyan baƙin da aka gayyata. 'Yan uwan Alhaji Tahir mata kowace da ta yi nata kayan sai da ta saka mijinta ya yi nasa kayan shi ma, don haka akwati set bibi suka dinga jerawa a wurin, huɗu na Hajiya Fauziya, huɗu na Raina. Baƙi ma sun gwada tasu bajintar matuƙa, domin babbar baƙuwa matar gwamna ce, kuma sabuwar mota dalleliya ta bawa bebi. Kan ubancan, lallai uwar makirai ta tashi kaina, wato sunan yarinyar Hafsatu. Cewar Hajiya Farida tana bushewa da dariyar ƙeta, yayin da ta juya kan motar suka ɗauki hanyar fadaman Mada zuwa gidan Hajiya Hauwa, tunda shi ya fi kusa da hall ɗin da aka yi event ɗin. Jinjina kai Hajiya Lubabatu ta yi, tare da yin kwafa kana ta ce, "Ai ni tunda na ga an tambayi Tahir sunan da ya raɗa mata yana wani noƙe-noƙe, na san cewa da wata a ƙasa. Ba dole ya yi noƙe-noƙe ba, yana jin tsoron ya saɓa wa uwar Hajiya Fauziya ta tsine mai." Hajiya Hauwa da ke sit ɗin bayan Hajiya Lubabatu a ɓangaren mai zaman banza ta taɓe baki. Ƙyalƙyala dariya Hajiya Farida ta ci gaba da yi, ta kuwa yi nasara wajen ƙara kular da su. Ai ni na ce miki an goge min hadda a lamarin nan. Kamata ya mu je mu dinga ɗaukar darasi, domin mu ba zaman aure muke yi ba, tunda sai yadda mazajenmu suka yi da mu. Ita uwar sarauniya kuwa ai kun ga ita ce ke waina keken, shi kuma kamar shi ne tayar keken. Muskutawa a sit ɗinta Hajiya Jummai ta yi. Ni abin da ya bani takaici, wani sunan Nasara da na ji an ɗoɗara mata, wai ita wai Raina. Ko menene? Oho, abin ki dai da matsiyaci bai iya samun wuri ba. Raina fa ake cewa, ku kuma ƙauyawa, ga 'yan gayu suna abu kuna ɓata musu. Saboda dariyar da Hajiya Farida take yi har sai da hawaye ya kwanta a idanunta, ta fara ganin duru-duru dama ga duhun magarba, don haka ta zari tushu daga cikin kwali ta goge hawayen ba tare da ta bar ƙyaƙyata dariyar ba. Wallahi Farida zan mari bakinki idan baki ƙyale mu mun ji da abu ɗaya ba. Hajiya Lubabatu wacce ta gama kufula ta harare ta. A'a, asiri hauka ne? Dan kawai mun zuba mata idanu sai ta maida mana ƙani boyi boyinta? Ki kalli fa yadda Tahir yake rawar kafa akan haihuwar nan fi sabilillahi. Haihuwar ƴa mace wanda ma ba za ta amfane shi da komai ba, sai dai ya gama gina ta ya bawa wani ya aura. Shi yasa muke so abin ya dawo gida ai. Ta gini ta auri ɗan gida, ta gini ta auri ɗan dangi, ko babu komai mun ci ƙarfin dangin matsiyata. Hajiya Hauwa ta ƙarashe tana murguɗa baki kamar Fauziyar ce a gabanta, wanda ita ɗin ita ce a tare da ita, yanda take nan nan da ita za ku ɗauka ciki ɗaya ne suka fito. Ƙanƙance idanu cike da bala'i Hajiya Jummai ta yi, tana fuskantar Hajiya Hauwa. Ki a tunaninki za ta bari ne? Ko dan ba a gabanki ya zo ya tsuguna yana kuka da hawaye sharshar ba akan aje a roƙa masa Hafsatu da Ahmadu akan su amince masa su bashi Fauziya. Kwanan uwarmu tara fa a cikin ƙasa lokacin. Shine yayi Zuwaira ta tsinke shi da mari domin ya dawo hayyacinsa. To tun daga lokacin suka ɗaura gaba. Shi yasa baki taɓa ganin ƙafarta ta zo ko da barka ba. Amma kuma wai a ce Tahir ya haihu, ya manta da tashi uwar da take barzahu. Ya rasa wacce zai saka wa sunan ‘yarsa ta fari sai sunan wata tsohuwar Najadu, wai ita uwar matarsa. Mamaki ne matuƙa ya kama Hajiya Hauwa, ta riƙe baki tare da zaro idanu. Hasbunallahu wa ni'mal wakilu. Shine kuma kuka bari ya aure ta? Yaya muka iya? An gama wankewa an bashi ya sha. Barazanar zare hannun shi ya fa daga cikin lamarin kasuwancinmu. Ya shiga fushi da kowa daga cikinmu. Kina ganin idan ya zare hannun shi daga cikin lamarin kasuwancinmu ina muka kama? Shine fa ƙarfinmu. Hajiya Hauwa ta jinjina kai. Ai ni na sha mamakin yadda na ga rana ɗaya abban su Jamal ya amince da zancen. Ashe da walakin goro a miya. Tana nufin mijinta wato Alhaji Salisu. To, a lokacin ma kenan, ballantana yanzu da an bashi ya ci, ya sha, ya kuma shaƙa, ya taka ya yi wanka da shi. Kin ga ba abun mamaki ba ne ba idan rana ɗaya ce ɗaukar iyalin shi zai yi ya bar ƙasar. Mu da sake ganin Tahir hala sai dai a Darus Salamu.
Don haka ku lallaɓa shi mu rabu lafiya, tunda dai arzikinsa muke ci. Hajiya Lubabatu ta yi saurin amshewa. Wallahi in dai kuka ga Tahir ya bar Najeriya, kai ko Bauchi bai isa ya bari ba, sai dai idan ƙasa ce ta rufe idanuna. Auren ma saboda lafiyarsa da kuma hankalinsa ya sa muka bari yayi, ba wai don Fauziya ta fi ƙarfinmu ba. Idan ba haka ba me aka yi aka yi dangin Fauziya? Idan muka so a rana ɗaya za mu iya sa a shafe mana su daga doron ƙasa baki ɗaya. Kun dai matsa ma masarautar iyayen sarauniya. Sai da Hajiya Lubabatu ta kai wa Hajiya Farida duka kafin ta ji daɗi. Bakinta kuwa bai mutu ba, tana ƙwara kular da su har suka isa gidan Alhaji Salisu. Nan suka baje kafasitinsu a can. Sun samu sun yi sallar magarba haɗe da sallar isha'i sannan suka ci abinci. Domin kare aji ya hana su cin na suna, kafin su ɗora da caccakar Hajiya Fauziya daga inda suka tsaya. Kwana 2 kenan da zuwan Gwaggwa Halima daga Jama'are, tare da kishiyarta wadda suke kira Amarya. Dama haka suke, tun zamanin yarinta tun da an yi zaman lafiya da kuma zaman amana. Sai kowace a cikinsu ta mayar da lamarin ‘yar uwarta ya dawo nata. Suna hidimarsu a tare har tsufa ya kama su, gashi kuma har zuwa yanzu da ake kan zuba jikoki. Tuwon dawa miyar kuka suke ci daga bakin bishiyar darbejiya da ke tsakar gidan. Hasken cikakken farin wata shine ya haska musu cikin farantin suna ganin wurin da suke yanka. Tun da gashi har rashin wutar da suke fama da shi ya sa wayar gwaggo ta kasance rakani kashi ta mutu babu wuta, babu caji a tare da ita. Daga uwar ɗaka Saudat take fifita a hankali, yanda gwaggo ba za ta ji ba, domin ta hana ta, amma zafin da ake kamar zai halaka mutum ya sa har jaririn ma ƙuraje sun fara baibaye masa jiki. Sirkin da aka ciko mata ta ƙurawa idanu wanda aka ciko kofin babbar silba da shi, ba abin da yake yi sai tururi. Tabbas ta san idan ta sha wannan kam zafi sai dai ya narkar da ita har hanjinta. Wutar da aka kawo ce ta haska ɗan madaidaicin tsakar gidan da yalan haske. Sahel da yaron Huwaila ne suka saka shewar nefa, kana suka fara wawan abinci domin su gama da sauri su je ɗakin Saudatu su kunna kallo. Ba a daɗe da kawo wutar ba Kamal ya shigo, sannan ya tsuguna a gaban mahaifiyarsa yana miƙa mata canjin ₦300. Gashi sun karɓi 3,700 da ƙyar domin an ɗauki lokaci ba a biya kuɗin ba, shi ya sa ma suka yanke wutar gaba ɗaya. Hannunta ta tsame daga cikin tuwon ta siɗe shi tas, sannan ta zuba idanunta a cikin na Kamal. Allah ya gani, ba ta kunyar ɗan fari da Kamal, domin idan bata bashi kulawa ba waye zai bashi? Tun da gashi ƴan uwan da ya kamata su ɗauki nauyin shi a kowane ɓangare na rayuwa sun banzatar da shi. Shekarunsa 4 da dawowa kenan cikin garin Bauchi tare da iyalinsa, wanda ya dawo ne akan cewar Alhaji Kalabu zai sama mishi aiki, amma bata san irin rayuwar da yake yi ba kenan. Har ita ma idan damuwarta ta tashi takan turo masa da ƙorafin kuɗi, kuma ya yi ƙoƙarin yi mata ba tare da ƙorafi ba, sai dai a samu jinkiri. Ashe ita ma ta fi shi samu, ba abin arziki aka sama mishi ba. Gadin makaranta ce ta firamare, kuma ana ba shi 20,000 ne a duk wata. A wannan zamanin na tsadar rayuwa, ga mace da 'ya'ya guda 2, yanzu ga kuma yaran sun zama guda 3, ga mahaifiya da 'yan uwa masu bani-bani a ƙauye. Hannu ta miƙa da nufin karɓar kuɗin ta ce, "Ka ce ma da ka je gurin Alhaji Tahir ɗin nawa ya baka?" 20,000, ya ba ta amsa. Babu komai, zan je na same shi. Ta sakar masa kuɗin sannan ta miƙe da nufin wanke hannunta. Duban shi ya kai ga amarya wacce ba ta rabuwa da murmushi a 'yar yamutsatsiyar fuskarta. Halinsu ɗaya da gwaggo, shi yasa tasu ta zo ɗaya. Don haka ganin ɓacin rai a fuskar ta yau ya ɗaga hankalinsa matuƙa. Amarya, ki ba ta haƙuri kada ta je ta tayar musu da hankali don Allah. Murmushi ta yi, kamar damuwar shi ɗin ba komai ba ce. Kada ka damu, zuwa gobe za ta huce. Yanzu ka ƙaro wa mai jego sukari da canjin hannunka. Da to ya amsa, sannan ya miƙe ya shiga ɗakin kwanansu domin ya duba Saudatu kafin Gwaggo ta dawo daga banɗaki. Tana fifita ya same ta, ga gumi na ta karyo mata, don haka ya jefa mata tambayar. Yaya ba ku kunna fanka ba? Ƙasa da murya ta yi, yadda na waje ba za su iya ji ba. Gwaggo ta ce sanyi zai kama yaron. Jin sunan Gwaggo ya sa bai tanka zancen ba, sai ma ya sauya akalar zancen da ya yi. Saudatu, wani suna kika ga ya dace a saka mishi? Duk sunan da kake so ka saka masa, ba ni da haufi akan zaɓinka. Ɗan shiru yayi, yana sosa ƙeya kafin ya ce, dama ni wai so nake a saka mishi Tahir ne, tunda naga kamar shi ba shi da takwara. Nan da nan annurin fuskar Saudatu ya ɗauke, ta tamke ta tamau.
Wani irin Tahir kuma? Mu ne muke da alhakin yi mishi takwara saboda Allah? A'a, ai shi yasa dama na tambayi ra'ayinki. Ta san ba lallai zaɓin ta ya faranta ran kowa ba, domin ta fi son sunayen zamani ita, kamar na Sahil da aka bata zaɓi. To yanzu ma idan ta sake zaɓa ta san cewa surukanta za su ga taso kanta, don haka ta ce, a tambayi Gwaggo. Idan ita ma ta ce a saka Tahir ɗin kuma fa, ko ma Kalabu, kin ga ba za a iya ja da ita ba, gwanda ki zaɓa sai in ce mata ra'ayina ne. Shiru ta yi, tana nazari kafin ta ce, to a saka mishi Sabir. Shikenan, an gama, amma zan shawarce ta akan sunan kafin mu saka. Gyaɗa kai ta yi, ya saka hannu yana share wa yaron gumin da ya jiƙa masa fodar goshinsa, sannan ya dube ta. Ɗan albarka ba ka da rikici. Saudat ta karɓe da, gaskiya kam, sai dai idan ya ji yunwa ko barci, amma ko zafi baya damun shi sosai. Akwai haƙuri kam, ya ci sunan shi, haka muka yi da Yasir ma. Babana ne mai rikici dai har yanzu. Allah ya raya mana shi da imani, ya kuma ba su ingantacciyar rayuwa baki ɗayansu. Laifin daɗi ƙarewa. Yau dai a nan za mu ja tunga, don haka za mu tattara ƙunshiyar labarin Hafsatu Raina a nan. Ku jirace mu domin jin me gari zai waya.